Burkina Faso ta ci gaba, amma yanda ka faɗa, tana da mutanen da suke da kishin ƙasa, suke ƙaunar ƙasarsu, tana da masu kuɗi da 'yan kasuwa waɗanda suke son ci gaban ƙasarsu, wanda su ƙasar suke dubi ya za su yi investikinta su samu kamfanoni, ƙasar ta yi ƙarfi, ta zauna da kanta, ya zamanto ba maroƙa ba. To mu problem mu kullum muna faɗa, 'yan kasuwanmu da 'yan siyasa suna da baki ɗaya. A yanzu abin da yake faruwa a ƙasar mu kenan, 'yan kasuwar su ake amfani da su ana murƙushe mu. Domin idan da suna da kishin ƙasa, gwamnatin nan ta buɗe ƙofa wanda za ka zo ka kafa kamfani domin ka zo ka kafa ka ci gaba, ka samu mutane su ci gaba, ka samu ci gaba, kai ma ƙasar ka ta ci gaba. Amma sun ƙi saboda siyasa, saboda deja kuɗin nasu ba kuɗi ne na kasuwanci ba gaba ɗayansu. An gina su ne a wani mataki a baya, wasu za a tura su je su yi odan kaya ta hanyar zalunci ta kai dai sai da war Allah. Ana kiran ku, ana kiran ku ga kishin ƙasa, kuna biyar wa'anda suke gurin ƙasar ta rushe domin su dawo da turawa, ku kuma a zo a baku dama ku yi abin da kuka ga dama, ku caccala ƙasar. Ku gina ƙasar ku don ƴaƴanku su kishi da kai. Yau duk wanda yake ɗan Birkina ne, wallahi yana farin ciki da Birkina. Ko kai ba ɗan Birkina bane, kana farin ciki da ƙasar. Saboda masu kuɗin su sun yarda su sa dukiyarsu su baiwa gwamnati gudunmawa domin ƙasar ta ginu. Gwamnati za ta ba ku tsaro ne, za ta yi muku hanyoyi ne, amma aikin kamfanoni mafi yawa in ba na ƙarƙashin ƙasa ba wanda suke mallakar gwamnati, kamfanoni irin wa'anga na kayan abinci da ƙere-ƙere, dole yana da kyau a ce 'yan kasuwa za su shiga ciki su gina waɗannan abubuwan. Shin ma wai mu ina masu kuɗin namu? Wane ne yake da kuɗin da zai iya gina entreprise? C'est ça le problème. C'est ça le problème. Saboda kuɗin nasu ba kuɗi ne ba waɗanda za su iya gine-gine da su. Kuɗi ne wanda ba sa abin da ake nufi da su ba, ba san manufarsu ba. Saboda wani yana da kuɗin a rayuwarsa, ya rayu yana da kuɗin, hatta da ƙannansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba za su ji daɗin kuɗin ba, wani ƴaƴansa ma ba su ji daɗin su ba. To ya za a yi ƙasa ta mori dukiyar? Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku daina tunzura mutane bisa ga hanyar da ba ta alheri ba. Wannan abin da yake faruwa, kowa ya san ƙasar Burkina da gaske suna da niyyar gina ƙasarsu, kuma 'yan ƙasa suka taru domin ƙasar ta ginu, suke kishin ƙasarsu ko ta halin ƙaƙa. Ku kuma ina? Gwamnati ta ce ku zo ku yi noma, wanda suke zuwa suna odar shinkafa, ku zo ku ɗebi daji ga yanan, gwamnati ta ba ku dama ku zo ku yi noma, amma ba za ku yi ba. Saboda wannan wahala ce, ba za a ci riba yadda za a kwaso shinkafa ba wanda ya sanya da kuka siyo ta, ku zo ku sayar yadda kuka ga dama. To ku ji tsoron Allah, ku tuna duk dukiyar da kaga Allah ya baka, amana ya baka. Wallahi ya baka amana tarin wasu al'umma da danginka waɗanda Allah yana dubin ka ya gani mi zaka aikata. Ku jira ranar da za a ce maka man rabbuka, ranar zaka gane dukiyar ba ta yi maka rana ba. Me yasa kan mutu ka bar dukiya a doron duniya ba kai alheri ba? Jama'a, mu gyara halin mu, mu roƙi Ubangiji.
Jamhuriyar Nijar ce ta fi ko'ina yawan mace-mace da suka shafi ta'addanci a duniya a shekarar 2024, inda suka karu da kaso 94 cikin 100 zuwa mutane 930. Waɗannan alƙaluma da suka fito daga rahoton Global Terrorism Index sun ce hakan ya juyar da ci gaban da aka gani a Nijar a shekara ta 2022. Najeriya ta zakuɗa daga na takwas ta koma na shida a cikin ƙididdigar yawaitar ayyukan ta'addanci ta duniya ta shekara ta 2025, kamar yadda jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya.
'Yan uwa na al'ummar Nijar, kun dai ji wani sabon salo da aka ɗauko, wata sabuwar hanya ta yaƙar ƙasashenmu da shugabanninmu. Wannan wani rahoto ne da wata ƙungiyar munafukai ta duniya ta hitassuwa cewa ƙasashenmu guda uku na Sahel, AES, wai su ne mafi hatsarin zaman lafiya a duniya. Su ne mafi hatsarin zaman lafiya a duniya. Duk ina tashin hankalukan da ake a cikin ƙasashen duniya, duk ina kashe-kashen da ake yau a ƙasar Congo, sama cikin shekara ga sabuwa sama ga mutum 7,000 an ka kashe. Ba a gansu ba, ba a zana da su ba, su a cikin zaman lafiya suke. Inda an kai ga samun abun da ake so a cimma cikin wannan yaƙin da aka samu su. Duk kashe-kashen ga da ake yi a ƙasar Najeriya, ita dai ƙasa makwabciya wadda ɗan ƙasarta ne ya karanta wanga rahoton da Hausa. A ƙasar tasu ba yinin da zai biyo ya wuce ba a faɗi sama ga mutum 10 waɗanda 'yan ta'adda suka kashe ba ko waɗanda 'yan ta'adda suka ɗauke. A cikin ƙasar tasu akwai yankukan da gwamnatin ƙasarsu ba ta isa ta taka ƙafa a cikin waɗannan yankuka ba.
A cikin ƙasarsu, shi wanga mai karanta wanga rahoton da Hausa. Akwai yankuka da mafi yawan jihohinsu waɗanda suke arewaci, kowace jiha akwai yankin da gwamnatin ƙasarsu ba ta isa ta taka ƙafa cikin wannan yankin ba. Su ba cikin tashin hankali suke ba, a cikin zaman lafiya suke. Yankin da gwamnati ba ta iya taka ƙafarta, shi zaman lafiya yake. Amma a ƙasanmu, inda duk inda ɗin ƙasanmu yake, ba inda gwamnati ko ɗan ƙasa bai taka ƙafarsa ya zo a cikin ƙasanmu. Duk inda ƙasanmu take, gwamnatin ƙasanmu da jami'an tsaron ƙasanmu da duk ɗan ƙasanmu yau ba inda zai ce ba zai iya taka ƙafarsa a cikinsa ba, kaf ɗin ƙasanmu ta Nijar. Amma wai mu muke cikin tashin hankali, su da mafi yawan jihohinsu gwamnati bata isa ta taka ƙafa a cikin waɗansu wurare ba, wai su a cikin zaman lahiya suke. Mu ne mafi hatsarin zaman lahiya a duniya. An hidda wannan rahoton. To abin da nake so a nan ga a taƙaice mu fahimta, kada bidiyon shi tsawo. Manufar wannan rahoton shine jefa tsoro a cikin ƙasashen duniya da ma waɗansu kamfanoni da aka ga muna ƙoƙarin ƙulla alaƙa da su na duniya, waɗanda za su zo su zuba hannayen jarinsu a cikin ƙasashenmu, hasatan a cikin ƙasanmu. To wannan ƙasashen su ne ake ƙoƙarin jefan ma fargaba da tsoro, ana so a nuna musu da cewa kuna iya zuba hannun jarinku a cikin waɗannan ƙasashen da ba su da zaman lafiya, yau gobe ku rasa abin da kun ka zuba. Shi ne wani salon yaƙin da aka ɗauko na son jefa fargaba da tsoro a cikin kamfanonin da suke ƙoƙarin su zaka su kafu a cikin ƙasashenmu, hasatan a cikin ƙasa ta Nijar. Wannan wani sabon yaƙi ne, wani sabon salo ne na yaƙanmu aka ɗauko, wanda yana da kyau 'yan ƙasa mu tashi mu yaƙi wannan manufat. 'Yan boko mu, kama daga masu jin harshen Faransanci da masu jin harshen Ingilishi, su fita su yi bayani a duniya, su yaɗa ma duniya cewa ƙasashenmu ga halin da suke, babu wannan rahoton, abin da aka faɗa cikin wannan rahoton ƙarya ne, babu ƙamshin gaskiya a cikin wannan rahoton. Saboda labari ne wanda yana shiga lungu da saƙo na duk duniya,